Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku ya gargaɗi gwamnatin Tinubu kan amfani da sojoji a zaɓen jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ya yi gargaɗi kan duk wani yunƙuri na amfani da jami'an tsaro ko hukumomin gwamnati wajen karkatar da zaɓen gwamnan jihar Osun domin amfanin wata jam'iyya. Atiku ya ce bai kamata a militarize zaɓe ba, wato a mayar da shi kamar wani aikin soja ta hanyar tura jami'an tsaro da yawa ko amfani da hukumomin gwamnati wajen tsoratar masu zaɓe ko taimakawa jam'iyya. Ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a taron ƙasa shugabannin matasa na ADC da aka gudanar a Abuja. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana zaɓen gwamnan Osun da za a gudanar 15 ga watan Agusta na 2026 a matsayin wani babban gwaji ga Najeriya wajen tabbatar da cewa ƙasar na da ikon gudanar da zaɓe cikin 'yanci, adalci da gaskiya. A cewarsa, yadda zaɓen Osun zai gudana zai ba da haske kan irin yanayi da za a iya fuskanta a babban zaɓen ƙasa na shekarar 2027. Atiku ya jaddada cewa dole ne hukumomin gwamnati da jami'an tsaro su kasance masu taka-tsantsan tare da tabbatar da cewa ba a yi amfani da su wajen baiwa wata jam'iyya ko ɗan takara fifiko ba. Ya kuma yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su tabbatar da cewa zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoratar da masu kaɗa kuri'a ko tauye 'yancin su na zaɓar ɗan takara da suke so ba. Ya ce idan Najeriya ta gudanar da zaɓen Osun cikin gaskiya da sahihanci, hakan zai ƙara ƙarfafa amincewar jama'a da tsarin dimokuraɗiyya tare da zama kyakkyawar sirri gabanin zaɓen 2027. Zaɓen Osun na ranar 15 ga watan Agusta zai kasance ɗaya daga cikin muhimman zaɓuka da ake sa ido a kansu a wannan shekara, musamman saboda irin tasiri da sakamakonsa zai iya yi kan siyasar Najeriya yayin da jam'iyyun siyasa ke shirin tunkarar babban zaɓen 2027. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.